A babin rahotanni, za a ji yadda wasu tsoffin sojojin Najeriya ke faɗi tashin neman haƙoƙinsu bayan sallamar su daga bakin aiki saboda wasu dalilai da suka hada da waɗanda suka jibanci cin amanar ƙasa.
To ba matsalan ba koran ba, ya kamata a ce an ba su haƙoƙinsu. Koransu ne yana ɗaya daga cikin ƙarin ta'addanci wanda yanzu kana jin wata sabuwar ƙungiyar ta'adda tana fita da sauransu.
Za kuma a ji martanin wasu jama'a kan zaɓar wata 'yar asalin Najeriya, Kemi Badenoch, a matsayin shugabar jam'iyyar Conservative a Burtaniya.
To gaskiya babban farin ciki ne sosai ga black community da ke ƙasar Ingila, kasancewa ta mace ta farko baka da ta zama shugaban jam'iyya ta Conservative.
Yau ma muna tafa da shirin Tubalin Tsaro wanda Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, inda yau shirin ke hasashen yadda dangantaka za ta kasance tsakanin gwamnatin Trump ta gaba da sauran ƙasashen duniya ta fuskar tsaro. Amma yanzu sai a gyara zama a sha labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum. Jami'ai a Ukraine sun ce Rasha ta kai hari a yankunan Odessa, Kharkiv da Kiev cikin daren Alhamis zuwa wayewar garin Juma'a, inda ta yi amfani da jirage mara matuka, makamai masu linzami da bama-bamai. Hare-haren, a cewar Ukraine, sun lalata gidaje da ababen more rayuwa, lamarin da ya kai ga mutuwar mutum guda tare da jikkata wasu 25. Jami'ai a Kharkiv sun ce Rasha ta harba wani bam wanda ya fada kan wani bene mai hawa 12 da safiyar Juma'a. Wannan sautin masu ayyukan ceto ne suke ƙoƙarin yanka karafa don kuɓutar da waɗanda baraguzan gine-gine suka rufe su sanadiyar hare-haren da Rasha ta kai a yankin na Kharkiv. A yankin Odessa, 'yan sanda da jami'an ba da agajin gaggawa sun faɗa wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa jirage mara matuƙa da dama sun haddasa gobara a yankin. Isra'ila ta ce za ta buɗe ƙofar shiga da kayayyakin agaji zuwa cikin yankin Zirin Gaza, yayin da Amurka ke ƙara nuna matsin lamba kan a tallafawa Falastinawa waɗanda suke fama da matsalar ƙarancin abinci da matsuguni tun bayan barkewar yaƙin Isra'ila da Hamas. Wata sanarwar haɗin gwiwa da ma'aikatar tsaron Isra'ila da hukumar tsare-tsaren gudanarwa a yankunan da Isra'ila ta mamaye suka fitar a yau Juma'a ta ce za a buɗe yankin Kissufim domin shiga da kayayyakin agaji. Sanarwar, wacce aka wallafa a shafin X, ta ce dakarun tsaron Isra'ila da hukumar wacce ake kira COGAT a taƙaice suna bin umarnin shugabannin siyasar ƙasar ne a yankunan da ake yi na ƙara faɗaɗa ƙofar shiga da kayayyakin agaji a yankin na Gaza. Matakin shirin buɗe wannan hanya na zuwa ne yayin da wa'adin da Amurka ta ba Isra'ila na kwanaki 30 kan ta buɗe hanyar shiga da kayan agaji ke gab da karewa. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Dubban mutane ne suka yi zanga-zanga a babban birnin ƙasar Mozambique, lamarin da ya kai ga 'yan sanda suka harba hayaki mai sa kwalla da harsashen roba, yayin da ake ci gaba da rikicin da ya biyo bayan zaɓe a ƙasar wacce ke kudancin nahiyar Afirka. Zanga-zangar ta samo asali ne bayan zaɓen da aka yi a watan da ya gabata, wanda ya ba jam'iyya mai mulki damar ci gaba da zama a kan karagar mulki, zaɓen da ake zargin an yi magudi. Jam'iyyun adawa da 'yan ƙasar da dama sun yi fatali da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar na ranar 9 ga watan Oktoba, yayin da ake ci gaba da fuskantar tarzoma a Maputo, babban birnin ƙasar, da sauran manyan birane, inda 'yan sanda ke amfani da ƙarfin tuwo wajen murkushe masu boran. A Jamhuriyar Nijar ana ci gaba da tafka muhawara bayan an nasarar da tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya samu a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a farkon makon nan, inda ya kada 'yar takarar jam'iyyar Democrat kuma mataimakiyar shugaban kasa mai ci, Kamala Harris, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da Haruna Mamman Bako ya aiko mana daga Birnin Konni.
Jama'a na cewa daman sun san za a rina saboda turawan ƙasar Amerika uwar demokaradiyya ba su shirya ba domin mika ragamar mulkin ƙasar su ga hannun mace, kamar yadda Jafaru Jimrau Sarkin Shanu, masanin lamuran ƙasa da ƙasa, yake cewa.
Inda tsakanin namiji da mace ne, mace bata kai gayya cikin Turai. To kaga kuma haka aka yi. Irin yadda aka yi tamanin Kamala Harris za ta kai gayya, sai gashi kwatsam muka ji Donald Trump ya doke abin da mutane duka ba tsammani. Dan na imani Allah nan da Afirka mutane da Ma ba su yi tamanin ba Donald Trump zai kai gayya. Amma dai kullum zuwa za a yi muna hidda matan mu waɗanda ba su taɓa sanin dala 20 ba, a gama su da jika 50 ko jika 100, dan dai a nuna musu ya su ma su tashi su da kansu. Wannan ba ci gaba ba ne.
A ɓangaren Gambo Adamu, wani ɗan jarida, shugaban gidan rediyo Amfani ta Birnin Konni, wannan kayan da Kamala Harris ta sha a zaɓen ƙasar Amurka na nuna cewa Turawan yamma dodo ne suke wa ƙasashen nahiyar Afirka wajen tilastar da su dole sai sun dama da ɗiya mata.
Babu yadda za a yi a ce su dai Amurkawa, ba dai wata jafata ba ta daban, ba yadda za a yi a ce baka sun ɗauki mace ta jagorance su da sunan matsayin shugaban ƙasa. Ba ta yiwuwa, ba ta yiwuwa inda ba Amurka ne.
A cewar wata mace 'yar gwagwarmaya mai suna Aishatu Malam Barmu, ai a ƙasashen mu na nahiyar Afirka daman ba wuri ga ɗiya mata na shugabancin ƙasa saboda addini da al'adu.
Ga mu ƙasashen na namu na musulmi shina da wuya. Kuma ke da kanki ma mace kana tu vas te sentir gênée na a ce ke ta zaki jagoranci duk duniya. Zaki shi damuwa ke da kanki a rayuwarki. Amma mu na ƙasar mu ta musulmi he ko mace ta hito takara, wallahi ba lalle na bata ci wannan zaɓen.
A nan gaba ana jiran yadda za a kalli juna garin da garin tsakanin Turawa 'yan gurin doli ƙasashen nahiyar Afirka su baiwa mata hili a yi gaba da gaba da su wajen mulki da 'yan nahiyar Afirka da suke cewa fa ai su ma Turawan ba su shiri yin haka ba a wannan lokacin. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
To, a gaida Mahmud Lalo da ya karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda aka ji, wasu sojojin Najeriya da aka sallama daga aiki saboda dalilai masu nasaba da zargin cin amanar ƙasa da dai sauransu tun shekarun baya, har yanzu ba a biya su haƙoƙinsu ba. Abinda wasu ke fassara wannan hali na gwamnati da mai dokar bacci ya koma gyangyaɗi, baya ga haɗarin da ke tattare da sallamar mutum mai iya sarrafa bindiga ba tare da biyansa ba haƙoƙinsa na tsawon lokaci, musamman ma a wannan mura. Lamido Abubakar, gare ka.
Wasu sojojin Najeriya kimanin 70 da wani hukunci ya ratsa kansu na kisa sakamakon laifuffuka da dama da rundunar sojan Najeriya ta kama su da su a shekara ta 2014 bayan sun ki zuwa fagen daga na yaƙi da 'yan ta'addar Boko Haram a dalilin cewar ba su da makaman yaƙi kamar yadda ya kamata. Ko da yake dai bayan wani lokaci a shekara ta 2021 gwamnatin Najeriya ta ce ta yafewa sojojin na Najeriya, to sai dai kuma har kawo yanzu suna jiran gawan shanu kan hakkokinsu. Da hakan kuma na ji ta bakin wani jami'in sojan Najeriya wanda ya buƙaci a sakaye sunan shi, inda ya ce suna bin rundunar sojan Najeriya kuɗaɗe da dama.
Gaskiya an danne ma ma'aikatan tsaro haƙoƙinsu. Na aiki a Maiduguri, hakkin mu bai hito ba. Hakkin mu na Niger Delta bai hito ba. Nan ma inda muke nan ɓangaren Zamfara, hakkin mu bai hito ba. A kwamandoji ɗin nan su ne aka zargi.
Shi ma wani jami'in soji da aka taɓa kora a aikin na soji a Najeriya sakamakon zarge-zarge daban-daban da aka yi masa ya ce.
Aiki dama akan kori mutum in an zarge shi da wani abu, to ba matsalan ba koran ba, ya kamata a ce an ba su haƙoƙinsu. Koran su yana ɗaya daga cikin ƙarin ta'addanci wanda yanzu kana jin wata sabuwar ƙungiyar ta'adda tana fita da sauransu.
Iya kuma do Ahmad Baba Gama mai ritaya ya ce akwai hanyoyi da dama da jami'in soja zai bi domin a biya shi haƙƙoƙinsa.
Yau ba wani soja da za a tura shi filin daga ya ce ba a ba shi kayan aiki ba. Amma tunda har ya zamanto haka, aka kore su a cikin aikin soja because ba su bi doka da oda ba. A baya hukuma ta zo ta ce ta yafe musu. To tunda an yafe musu, to kuma hakki ne akan hukuma ta biya su hakkokinsu.
Akwai hanyoyi da za a bi ta bisa doka da oda, saboda haka so su bi wa'annan.
Wata majiya dai na nuna cewar wasu daga cikin waɗannan sojojin Najeriya da rundunar sojan Najeriya ta kora akan kama su da laifuffuka daban-daban da suka shafi fashi da makami da aikata miyagun laifuffuka a wasu manyan titunan ƙasar nan da ke fama da rashin tsaro. Lamido Abubakar Sakkwato, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
To, a gaida Lamido. Daga Najeriya kuma bari mu kaɗa Turai, inda zaɓen wata 'yar asalin Najeriya mai suna Kemi Badenoch a matsayin shugabar jam'iyyar Conservative ya faranta ma wasu 'yan Najeriya da Afirka rai, wasu kuma ke jinkirin nuna murna. Ramatu Garba, gare ki.
Kemi Badenoch mai shekaru 44 da haihuwa ta zama mace bakar fata ta farko da za ta taɓa jagorantar jam'iyyar Conservatives a tarihin Birtaniya. Iyayenta dai 'yan asalin Najeriya ne, duk da cewa an haife ta ne a birnin London, amma ta shafa yawancin shekarun ƙuruciyarta a Najeriya. To koya ake kallon wannan nasarar tata? Ga Malama Amina Muhammad, wannan wani abin alfahari ne ga duk baƙaƙen fatan da ke Birtaniya.
To gaskiya babban farin ciki ne sosai ga black community da ke ƙasar Ingila, kasancewa ta mace ta farko baka da ta zama shugaban jam'iyya ta Conservative. Ana sa ran cewa za a ga canje-canje kuma za ta kawo ci gaba cikin ƙasai. Kuma wannan shi ya nuna cewa wannan fati nasu kowa, ba wai a ce dole su fararen da ke ƙasar ba, wani ma zai iya zama shugaba a ciki.
To masu iya magana kan cewa ra'ayi riga, don ga Malama Maryam Ibrahim nasarar Badenoch ba wani abin farin ciki ba ne.
Dalilin da yasa nake cewa ba abin murna ba ne ba, ita Kemi Badenoch duk sanda ta tashi yin magana, musamman akan Najeriya, ba za ta taɓa faɗin abin arziki akan Najeriya ba. Ba ta taɓa faɗin abin da zai taimaka wa mata ba. An tambaye ta batun kuɗin da ake ba mata in sun haihu, ta ce wai yayi yawa.
Su kuwa masu sharhi kan al'amuran yau da kullum kamar Mr. Mark Makama ya ce shakka babu ta kafa sabon tarihi a siyasar Birtaniya, amma kuma wani hanzari ba gudu ba, yana hangen tarin kalubalen da ke gabanta.
One of the major challenges Mrs. Kemi Badenoch could encounter will be racism, Britain is ready for a female prime minister.
Ya ce ɗaya daga cikin ƙalubalen da nake hangowa shine matsalar wariyar launin fata, duk da cewa Birtaniya na daga cikin ƙasashen duniya da ke baiwa mata damar taka muhimmiyar rawa a siyasar ƙasar.
The question I raise the fact that will racism her or will they only focus on color for her in the forthcoming election?
Gaskiya asali da launin fatarta wani abin dubawa ne, ganin zai yi tasiri sosai ga shugabancinta, kuma shine abin da ake ɗiga ayar tambaya a kai.
This is one will British the Great Watch for black is a question to be answered.
Ms. Kemi Badenoch dai ta ƙudiri aniyar kawo sauyi ga jam'iyyarta ta Conservative da ta fuskanci gagarumar koma baya a babban zaɓen watan Yulin da jam'iyyar Labour ta lashe. Dr. Ahmad Idris ya yi tsokaci yana mai cewa.
Haɗa kan su kansu 'yan jam'iyyar Conservative Party ɗin kansu a rarrabe yake, tana da abun nan jan aiki a nan wajen harka na farfado da ainihin tattalin arzikin ƙasan kanta, saboda wannan wahala da ake sha na talauci da tsananin rayuwa ya zama dai abun da abun nan sauƙi.
Badenoch dai ta samu goyon baya daga mambobin jam'iyyar Conservative da ra'ayinta na ganin an ɗauki matakin rage haraji da kuma farfado da tattalin arzikin ƙasar. Ramatu Garba Baba, Muryar Amurka, daga birnin Bonn na tarayyar Jamus.
A gaida Ramatu, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro tare da ni Hassan Maina Kaina. A cikin shirin namu na yau za mu duba sakamakon zaɓen Amurka, inda tsohon shugaban ƙasar Mr. Donald Trump ya samu nasarar lashe wannan zaɓe, inda mu kuma a nan za mu duba ko hasashen yadda alaƙar tsaro za ta kasance tsakanin gwamnatin Trump da ƙasashen duniya. To madalla. Da yake an ga irin kamun ludayin gwamnatin jam'iyyar Democrat ƙarƙashin jagorancin Joe Biden. To me ake sa ran gani daga gwamnatin Donald Trump? Wing Commander Musa Isa Salman masanin tsaro ne wanda ya karatu a kwalejin horas da hafsoshin sojin Amurka, ga kuma irin hasashen da yake yi.
To, Malam Hassan, abu na farko shine cewa ita Amurka a kowane lokaci, kuma kowane ne shugabanta, akwai abin da suke ce ma national interest, wato America first. Duk wani abin da za a yi ko kuma wani samun kamar a ce zaman lafiya ko wani rashin zaman lafiya a wannan, su kawai za su duba menene wato interest ɗin America a ciki. America ita kanta a matsayin ƙasa da kuma 'yan America waɗanda ke musamman kamar masu sai da makamai da sauransu. Amma idan tarihi za a duba, sai a ga cewa tunda da shi Donald Trump ya taɓa yin shugaban ƙasa, sai ka ga cewa tarihi ya nuna cewa shi Donald Trump a madadin ya ruruta rikice-rikice a duniya kamar yadda aka san yawancin shugabannin Amurka ke yi, shi yakan, duk da cewa za ka ga kaman yana da abin da ake ce ma hawkish, wato yana da alaman zafi. Amma duk da haka za ga cewa wa'annan wa'anda aka sani a al'ada America na faɗa da su ya jawo su kusa da jika, kamar North Korea sun fara maganganun tattaunawa da su, kamar Rasha a lokacin nan kawai inda za a ce. So abin da nake gani shine cewa a wannan dawan nashi yawancin wa'annan mutanen za a ci gaba da haka, za a ci gaba neman ta inda za a sulhu, ko kuma ko da dai ba a yi sulhu ba dai, ba dai za a ce yaƙi ba. Kawai abin da ba zai canza ba shine mun san yadda yake ba da goyon baya mara condition, wato unconditional support da yake ba ma ƙasar Isra'ila. A yanzu kuma da take fada da Lebanon da kuma take waɗannan kashe-kashen a zirin Gaza, muna ganin kamar abu ne wanda kila zai iya ci gaba, duk da cewa ya kai iyakan iyawa. Tunda dai in ka duba irin haukan da ake yi sojojin Isra'ila ke yi a Gaza da sauran wurare, da aka cewa to menene kuma ya rage?
To amma Wing Commander, da yake Donald Trump ya lashe zaɓen ne a daidai lokacin da rikicin Gabas ta Tsakiya ke ƙara rincaɓewa. Ko me zaka ce dangane da yadda Trump zai tunkari wannan ƙalubale?
Kamar yadda ya faɗi cewa zai kawo ƙarshen waɗannan yaƙin, ba mu san ta ya za a kawo ƙarshen shi ba. Shin zai ba da wato dama ne na a yi shawarwari ko kuma a yi sulhu, ko zai ba mu ɓangare ɗaya ne waɗanda dama sun saba a ba su taimakon da zai iya murƙushe gaba ɗaya wancan ɓangaren? To a gaba ɗaya dai gaskiya zamanin Trump da kuma mulkin 'yan Republicans a baya-bayan ya fi nuna cewa an fi samun zaman lafiya a duniya, kuma an fi samun rashin yaƙe-yaƙe. 'Yan Democrats sun nuna cewa su mutane ne da ke son yaƙi ta ko'ina, su farma mutane da ƙaryan cewa mutane ba su bin 'yancin bil'adama da sauransu. 'Yan Republican dama ba su wannan ƙaryan, so muna tsammanin cewa ba za su yi irin wa'annan yaƙe-yaƙen ba marasa kai marasa kai.
Na tambayi babban malami a sashen kimiyyar siyasa na Jami'ar Bayero, Farfesa Kamilu Sani Fagge, ko wani hasashe yake da shi ga gwamnatin ta Donald Trump?
To amma nasarar Trump ba lallai ya kawo wani ƙarin ci gaba a kan wannan harkoki ba na alaƙar Najeriya da ita Amurka. Dalili kuwa shine Trump shugaba ne a wancan karan yadda aka gan shi bai damu da Afirka ba. Alal hakika ma tsawon shekaru 4 da yi na gaban da Misira da ya zo bai ma shiga, bai zo Afirka ba ko ɗaya. Ita ma Misiran ya je ta ne kawai a ganin cewa ɓangare ne na Gabas ta Tsakiya da kuma alakarsu da suke da ita saboda batun yaƙin Isra'ila da Falasɗinu. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma da yake sa da alamun ba za a samu wani canji ba shine wato ko da a yaƙin neman zaɓen shi bai yi magana ko kaɗan a batun Afirka ba, don haka ba a yi zaton zai ba ta wani muhimmanci ba. Amma ta fuskar tsaro kuma ana sa ran za a iya samun Cinikin makamai, domin su ita Amerika tana cikin ƙasashe na duniya masu sai da makamai. Don haka ko ba komai na ko da shi Trump yana kyamata 'yan Afirka, zai iya mai da hankali wajen sai da makamai saboda tasirin da kamfanoni masu sai da makamai suke da shi a siyasa Afirka. Haka kuma zai iya mai da hankali wajen siyan batun man Najeriya. Ta wannan fuskar cinikayya, watakil za a ga cewa bai yi watsi da abun ba, zai iya mai da hankali kaɗan ta wannan fuska domin irin gajiyar da za a ci a wajen yin ciniki ta wannan fuskoki.
Daga bisani tsohon jami'in diflomasiyya Ambasada Suleiman Dahiru na ganin ba lallai ba ne a samu wani sauyin a zo a gani. To amma da duk da haka ya ce yanzu ya yi wuri a yi hasashe, saboda haka a ɗan ba da lokaci.